Daidai da irin kulle-kullen da wasu ƙasashe da kuma munafukai suke ci gaba da kullawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Hakan dai bai sa sojojin Nijar ɗin sun yi ƙasa a gwiwa ba gurin kare ƙasar tasu da kuma kare al'ummar ƙasar tasu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu gurin ganin sun tabbatar da ƙasar ta Nijar da kuma al'ummar Nijar sun zauna cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, da irin yadda suka kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma irin yadda suka kama wasu 'yan bindiga wanda suka gangaro daga ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai masu sauraro za ku ƙara jin irin yadda rikici ya ɓarke tsakanin 'yan tawayen ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su Rhissa Boula da kuma rarrabuwar kawuna da suka samu. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka yi yunƙurin juyin mulki a can ƙasar ta Benin, amma kuma sai dai an kama wasu mutum uku da suka kitsa wannan yunƙurin na juyin mulki. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Wata sanarwa ce da mataimakin shugaban ƙungiyar ta CRR Malam Abdulmumin Usman ya fitar tun a ranar Talata da ta gabata, ya sanar da matakin ƙungiyar tasu na korar Malam Rhissa Ag Boula, shugaban ƙungiyar, daga cikin ƙungiyar tasu baki ɗaya. To ko me yayi zafi? Ga dai ta bakin Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Mun gani duka abin da yake ɗaukowa na hanyar yaƙi ne. An mishi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana ci gaba bisa zancen za ya yaƙi bisa Nijar. Ta dama ƙasa hankali. To shine mu muka ce harkar kwanci hankali da demokrasiya bisan suke. Don hanyoyin mu suka rabu, muka ce to shi da yake so ya yaƙi ya je ya yaƙi shi. Mu soji ba mu yarda da su ba, ba mu yarda da abin da suke ba, ba mu yarda ba da kakar da suke jagorancin ƙasa. Mu za mu ci gaba da gwagwarmayawa bisa hanya maido demokrasiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ƙungiyar ta CRR dai na zama ƙungiyar tawaye ta farko da ta ayyana kanta a ƙasar Nijar jim kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. To ganin a yau ba ta ra'ayin ɗaukar makamai domin yaƙar sojojin da ke mulki, kowace hanya za ta bi domin cimma burinta? Har ila yau ga Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Ba wani abu ba ne za a yi sabo, shine gwagwarmayawa wadda aka saba yi a kowane lokaci da aka taka demokrasiya ake takura ma talakawa. Shine za a samu talakawa su gane wannan iko babu alheri ko ɗaya. Yanzu komi ya cakule. To shine ake son talakawa cikin kwancin lafiya, kowa ya rabu da wannan tsoro da addako, kowa ya hito ya ce soji su gai yaushe za su tahiyar su, yaushe za su yi zaɓe, ku koma cikin daji ku je ku yaƙi wanda suke tada ma ƙasa hankali.
Daga nashi ɓangare dai Malam Rhissa Ag Boula, tsigaggen ƙungiyar ta CRR, ya sanar da rosa ƙungiyar ta CRR tare da kafa wata sabuwa mai suna FAL, wato Force Armée Libre, wacce za ta yi gwagwarmaya da makamai domin maido da ƙasar akan turbar demokrasiya. Sai dai da na tuntuɓe shi a gaba da matakin tsige shi da aka yi a cikin ƙungiyar CRR, ya ce da ni ba shi da lokacin shiga wani cece kuce a yanzu. To koma dai me ake ciki, tuni 'yan Nijar suka so tofa albarkacin bakin su kan wannan baraka da ta ɓulla a cikin ƙungiyar tawayen ta CRR.
Lalle abin takaici ne samun labarin cewa da wanda ke kokowa da gwagwarmaya don saboda ganin sun dawo da tafarkin dimokuraɗiyya a ƙasar mu a ce sun samu baraka tsakanin su, amma wannan abu ne wanda ya shahe su can tsakanin su cikin gida. Mu dai duk wanda ya ce zai yi kokowa don saboda mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, bisa kai ga tsari na dimokuraɗiyya, yana da goyon bayan mu 100%.
Mu dai CRR ta burge mu saboda yau idan kana ɗan ƙasar Nijar ba ka zama ɗan amsa shatan karnan turawa ko wani abu, bai kamata a ce ka ɗauki makami ka yaƙi ƙasar ka ba. Kuma muna kira ga gwamnati waɗanda suka ce ba su raida ba da ci gaba da gwagwarmaya da makami, a kira su a tattauna da su.
Ko a watannin da suka gabata an samu irin wannan baraka a ƙungiyar tawayen Tubawa ta FPL, wacce ta dare gida biyu da ta kai ga kafa wata ƙungiyar tawayen MPLG. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyoyin tawaye biyar ne suka ayyana kansu a ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki, daga ciki huɗu masu faɗa da makami. Wannan kuwa duk da ƙoƙarin tayin sulhu da hukumar mulkin soja.
Da aka samu tsakanin 'yan tawayen ƙasar.
Kuma irin yadda 'yan tawayen ƙasar har yanzu dai suke tunanin cewa tabbas su fa suna fafutuka ne domin kare muradun dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin da dai wasu da dama dai suke ganin cewa tabbas wayannan 'yan tawayen kamar ma ba san me suke yi ba. Kamata su zo su mara wa sojoji baya domin ciyar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar gaba, ba wai su fito suna nuna tawayensu ba. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula da masana harkokin tsaro na ci gaba da muhawarori da kuma kira ga hukumomi don ɗaukar matakan tsaro don kaucewa afkuwar irin harin ta'addancin da ya auku a Bamako na ƙasar ta Mali. 'Yan magana da yana cewa mai son abanka ya fi ka dabara, kuma kan wannan batu na tsaro tun bayan harin da aka kai a birnin Bamako na ƙasar ta Mali da ke a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen ƙawance na AES, inda dai 'yan tada kayan bayan su kai munanan farmake-farmake zuwa ƙasar ta Mali tare kuma da kashe mutane da dama da kuma ƙona hada jirage da kuma kai wasu munanan farmake-farmake. Hakan ne dai sa dubbannin al'umma dai suka fara ba da shawarwari ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da dai Nijar ɗin ma ita ma dai har yanzu dai sojojinta ba sa bacci domin tsare al'umma da kuma tsare ƙasar. Al'umma a Nijar ke ci gaba da tafka muhawara a kafofin sadarwa ko kuma mu ce shafukan sada zumunta domin ci gaba da ɗaukar matakan tsaro, duk da cewa waɗannan 'yan ta'addan na ƙara nuna nacewarsu ta ganin sun ƙulla maƙarƙashiya ta kai hararen bazata domin haifar da rudani a tsakanin al'umma. Tun watanni da suka wuce, duk wanda ya lura da birnin Yamai zai ga cewa akwai matakan tsaro, inda zai san cewa akwai matakan tsaro dare da rana. Jami'ai ke ci gaba da binciken abubuwan hawa da duk ba su yarda da su ba, da kuma binciken duk mutanen da su ga ba su gamsu da su ba. Kuma a cewar Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique, masu nuna kishin ƙasa sun yarda da matakan da hukumomi ke ɗauka a manyan biranen ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai ƙasar ya samu ingantaccen tsaro. Dama dai a birnin Yamai duk wata mahadar hanyoyi masu ayyukan sa kai na tsaro na farin kaya na haɗuwa domin sa ido kan duk wani motsi na masu ababen hawa domin ganin me ke wakana, kuma suna wannan aiki ne kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro, a cewar shugaban masu wannan sintiri. Da yake magana kan batun samar da tsaro a manyan birane a Nijar, Alhaji Dauda Tamkama, mataimakin shugaban ƙungiyar MNSP 'yanci ta fararen hula, ya ce masu mugayen aƙida na amfani da salo iri-iri. Sai dai daga nashi ɓangaren, Abdulnasir Sa'idu, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka da ke nazari kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa sai fa an koma tsari na tsaro tun na gadin. Abin jira a gani shine sauyin da al'umma za su kawo a cikin lamuransu na yau da kullum a fannin ba da haɗin kai ga jami'ai masu aikin tsaro a duk inda suke, inda ake kuma ake buƙatar duk wani matafiyi ya kasance ko gida ko daji yana riƙe da katinsa da ke nuna shi ɗin wane ne, kuma kazalika da ke nuna daga ina yake. Sannan kuma ana ƙara kira da 'yan ƙasa da su ci gaba da haɗa kawunansu domin dai ci gaba da bawa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar haɗin kai da kuma Mali da Burkina Faso, domin matuƙar in ba samu haɗin kan 'yan ƙasa ba, tabbas fa abin zai iya haifar da cece-kuce, kuma kazalika ba fa lallai ba ne tsarin ya haifar da ɗa mai ido. Amma matuƙar in aka samu haɗin gwiwa da kuma haɗin kai, aka haɗu aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to fa tabbas duk wasu munafukai za a iya kawo ƙarshen su cikin ƙanƙanin lokaci. Amma matuƙar idan 'yan ƙasa suka fara juya baya da yunƙurin ganin an sauya gwamnati, to fa tabbas hakan fa ba fa lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Nijar dai ta kasance ƙasa ce wanda suke mutunta al'umma kuma suka mai da kowa nasu. Hakan ne dai ya sa turawan mulkin mallaka suke son su shiga tsakani domin ganin sun lalata kyakkyawar tsari da Nijar ɗin ke tafiya a kai. A kuma zalika dai a can ƙasar ta Benin dai an shirya yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, sai dai kuma yunkurin kifar da gwamnatin da kuma juyin mulkin da aka kisa a garin, hakan dai hakan su bai cimma ruwa ba, yayin da dai jami'an tsaro suka samu nasarar daƙile wannan yunkurin kifar da gwamnatin na Patrice Talon da aka yi yunkurin yi, wanda kuma halin da ake ciki dai an kama wasu manya-manyan mutane uku daga ciki har da babban abokin shi shugaban ƙasar wanda yake yunkurin tsayawa takara na shekara ta 2026, da kuma shugaban hafshin tsaro da ke gadin fadar shugaban kasa. Duk dai an kama su, kuma halin da ake ciki dai ana ci gaba da ƙara bincike saboda kitsa wannan mummunar juyin mulkin da suke yunkurin aiwatarwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin.
A kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai wa majalisar ministocin sa kwaskwarima nan gaba kaɗan, kamar yadda mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya sanar. Shugaban ƙasar ya ce zai yi wa majalisarsa kwaskwarima. Ban sani ba ko zai yi hakan kafin 1 ga watan Oktoba, amma dai tabbas zai yi. Bai dai faɗa mana lokaci ba, amma tabbas zai yi, kamar yadda Onanuga ya bayyana. Mr. Onanuga ya ce shugaban ya kuma umarci ministoci da su daina jin kunyar yin magana ta kafofin yaɗa labarai domin tallata ayyukan gwamnati. A cewar sa, wasu daga cikinsu na gudun magana a talabijin ko rediyo. Ya nemi su daina yin hakan, su fita su bayyana ayyukan da suke yi, ba wai su zauna su shiru ba. Babu tabbas game da dalilin da ya sa Tinubu zai yi sauyin a daidai wannan lokacin. Masana irin su Dr. El Harun Muhammad, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a sashen nazarin diflomasiyar ƙasar ta Najeriya a kwalejin fasaha da ke Kaduna, ya ce dalilai biyar ne yake ganin ka iya tilasta shugaba Tinubu ya wa ministocin garan bawul. Masanin ya ce tun bayan hawan shugaba Tinubu, Najeriya ke fama da matsalar karanci da tsadar man fetur da hawa farashin kayan abinci da sauransu, wani yanayi da ya jefa 'yan ƙasar cikin halin matsi. A matsayinsa na ministan man fetur, ya gaza samar da mafita ga 'yan Najeriya dangane da wahalhalun da suke fuskanta akan man fetur. Sun ce za a cire tallafi, amma har yanzu al'amarin bai daidaita ba. An ce idan matatar man Dangote ta fara aiki, al'amura za su gyaru, amma abin ma sai ƙara rincaɓewa yake. Wannan yanayin zai iya saka Tinubu tunanin buƙatar sauya sabon lale ko za a samu sauƙi, saboda gudun abin da zai je ya faro a zaɓe nan gaba. Dr. El Harun ya ce akwai wasu daga cikin ministocin Tinubu da ke fuskantar zarge-zargen ta'addanci da ma rashawa da cin hanci, waɗanda 'yan ƙasar ke ta kiranye-kiranye a cire su. Wataƙila Tinubu ya fuskanci cewa irin waɗannan ministoci ka iya tabbatar da kimar gwamnatinsa, saboda 'yan ƙasar za su ga kamar gwamnatin tana sane da zarge-zargen da ake yi musu kuma tana ba su kariya. Kenan idan aka cire su daga mukaminsu, hakan zai sa jama'a su daina yi wa gwamnatin kallon tana ɗaure waɗanda ake zargi da laifuka gindi. To wannan na ɗaya daga cikin dalilan da nake ganin sun tilasta Tinubu yin garan bawul, kamar yadda Dr. Aluran ya bayyana. Sai kuma Dr. Harun ya ce akwai ƙorafe-ƙorafe daga 'yan Najeriya dangane da cancantar wasu ministocin, musamman bisa la'akari da ma'aikatan da aka ba su. Ana ganin akwai ministoci da bai dace a ba su wasu ma'aikatu su riƙe ba saboda rashin ƙwarewar a fannin. To wataƙila yanzu Tinubu ya fahimci hakan, shine zai yi wa kwaskwarima. El Harun ya ce shugaba Tinubu na farkon zuwansa ya yi ƙoƙarin yi wa wasu 'yan siyasar da suka taya shi ya ci zaɓe sakayya ta hanyar ba su muƙaman minista, kuma bayan shekara guda yake son ya sauya. Wataƙila yanzu yana ganin ya gama yi musu sakayya, saboda haka yana son kawo wasu daban, wataƙila waɗanda za su iya aiki ko kuma wasu 'yan siyasa da a baya-baya ya samu damar musu ba. Har yanzu ba a fara sakin kuɗaɗen kasafin shekara ta 2024 ga ma'aikatu ba. Wataƙila shugaban ƙasan ba shi da ƙwarin gwiwar cewa ministocin nasa za su yi adalci. Wataƙila shi yasa shugaban yake so ya sauya ministoci ko kuma a sauya musu ma'aikatu kafin a fara sakin kuɗaɗe ga ma'aikatu. Kamar yadda El Harun, masanin harkar tsaro, yake tunanin waɗannan su ne dalilan da yasa Tinubun yake son yi wa ministocin nasa karan bawul. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido, fatan su kawai Allah sa su ji alkhairi. Mutane dai suna tunanin cewa tabbas Tinubun zai yi wa majalisar garan bawul ne sakamakon rashin ƙwazo ko kuma rashawa da cin hanci a tsakanin majalisar zartarwarsa. Sai dai za a iya cewa gwamnatin da ta gabaci ta Tinubu, wato ta tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, ba ta yi irin wannan garan bawul ɗin ba, duk kuwa da irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasar ta Najeriya suka yi ta faman yi a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Buhari. Amma har ya sauka dai bai yi irin wa'innan garan bawul ɗin da kuma.